A karan farko zan yi magana da kai wacce baka taɓa tunaninta ba, shine akan rayuwarku da Ummi. Ka san dai a haifa na haife ka.
Gaskiya ne. Alhaji, na kasa fahimtar ina ka dosa. Bai kamata kai mini magana akan Ummi ba. Duba da yadda nake ganin mutuncinka, ya kamata ka same ta ku yi magana kai da ita ba da ni ba.
Kafin mu je da nisa, zan baka zaɓi guda biyu.
Ina jin ka, Alhaji.
Na farko, ina so ka sadaukar min da soyayyar Ummi tare da tukuici mai ƙarfi. Na biyu, ka je gida, a cikin 'ya'yana duk wacce kake so zan aura maka tare da jari mai ƙarfi wanda za ka dogara da kanka ka kula da ita. Ina magana da kai har tafiya za ka yi ka bani? Ka san da wa kake magana? Ko dan na tsaya na magana da kai, ku ban zo maka da ƙarfin iko ba.
To ai maganar taka ce, Alhaji, na ga ba ta da amfani in tsaya in ci gaba da saurarar ta. Ya za ka zo mini da magana irin wannan? Ka kalle ni fa, na ma kala da irin samarin da za su sadaukar da soyayyar budurwarsu kan kuɗi, musamman soyayyar Ummi? Haba Alhaji, ya kamata ka gane wannan. Kuma ni banda ma abinka Alhaji, ai bai kamata ka kalle ni ba ka ce in haɗa matsayin siriki da ni da kai. Duba da ana kallon ka an san me budurwar zuciya ne. Allah ya kiyaye in haɗa sirkwata da kai gaskiya, Alhaji. Haba.
Lalle yaron nan wuya sai ya kauri. Ya zama dole ɗau mataki a kansa har da Ummun ma har sai sun dawo a tafin hannuna.